أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasantuwa a cikin wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri wanda yake zo muku daidai wannan lokaci, shirin kai tsaye mai taken ranakun juyayi, wanda kamar yadda muka ce jiya shirin ya fara, kuma insha Allah zai kai har zuwa ranar Litinin, wanda a ƙarƙashin shirin akwai bayani akan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma shahadar Imam Hassan alaihi salam, sannan da shahadar Imam Rida, wanda insha Allah kamun komi za mu yi sallama ga malam. In ya so bayan mun dawo ƙaramin hutu, insha Allah sai mu mika ku zuwa gare shi domin ci gaban shirin. Allah gafarta malam, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Allah gafarta malam, insha Allah za mu je hutu, muka dawo sai mu mika ku zuwa ga shirin. Ta yan uwa, kada ku manta, kamar yadda muka ce za mu je ƙaramin hutu, idan muka dawo insha Allah za mu mika ku zuwa ga malam shirin domin ci gaban shirin. Da fatan za ku kasance tare da mu, ku biyo mu.
A ƙarshen watan Safar mai alfarma a kowace shekara, mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam suna tunawa da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma shahadar Imam Hassan al-Mujtaba da Imam Rida alaihimus salam. Domin tunawa da waɗannan munasabobi, gidan Alwilaya TV Hausa ya tanadar muku shirye-shirye na kai tsaye tare da Malam Yusuf Judi a kowace rana tun daga ranar Alhamis har zuwa ranar Litinin da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Za a maimaita ƙarfe 6:30 na yamma da kuma ƙarfe 2:30 na dare.
To yan uwa, barkamu da dawowa daga hutun da muka je. Insha Allah za mu mika ku zuwa ga malam. Kada ku manta muna tare da babban malamin namu, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, wanda yake muna bayani akan waɗannan abubuwan da muka ambata a baya. Idan ba ku manta ba, jiya malam ya fara bayani akan wafati na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da malam muna bayani a farko abubuwan da suka shafi a shi kan shi, abun da ya shafi na farko a Jaishu Usama, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya harhaɗa ya ce a yi ƙoƙari a tafi, Allah bai kaddara kuma ko in ce tafi ba ta yiwu ba. Sannan kuma malam ya zo ya bayani akan abubuwan da suka shafi shi kan shi, ya ce a kawo littafi akan a rubuta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rubutu, kuma wannan shi ma dai bai samu ba. Sai malam ya kawo qadiya da ta shafi raziyatu yawmul khamis, wanda ruwaya daga Abdullahi bin Abbas. A yau za mu mika ku zuwa ga malam domin ci gaban wannan insha Allah, da fatan za ku biyo mu domin mu ji abin da malam zai yi mana bayani a ciki. Algafata malam, kamar yadda aka saba jiya dai kuna bayani akan raziyatu yawmul khamis, insha Allah yau za mu ji ƙarin bayani ko ci gaban wannan abubuwan da yake faruwa. Da fatan bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Yusuf, kafin ya zama cewa na ci gaba, babu laifi abubuwan da na yi ishara da nuni ya zuwa gare su a jiya ya zama cewa na sake ishara da nuni ya zuwa gare su. Abu na farko shine cewa wannan bahasi wanda ya shafi wafatin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a bisa ɗabi'an ana so a yi bayanin akwai buƙatar a bayyana rashin lafiyar shi da abubuwan da suka auku da kuma ya wafatin nashi ya kasance, wanda na yi ishara da nuni da cewa za mu yi ƙoƙari a cikin waɗannan kwanakin 5 ya zama kwana 3 mun keɓance su ga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, kwana ɗaya ga Imam Hassan alaihi salam, kwana ɗaya ga Imam Rida alaihi salam. Amma kamar yadda na yi ishara, abubuwan da suka auku a rashin lafiyar Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, wanda waɗanda malamai suka ce kwanakin rashin lafiyar bai wuce sati 2 ba, in mutum ya bibiya abubuwan da suka auku zai sha mamaki sosan gaske. So a wannan kwana 3 ɗin, musamman da ya zama matsaloli ne da suna da buƙatar Mu kawo matani na abin da ya auku wani abu ne da ba zai iya yiwuwa ba a kwana 3 mu yi bayani.
Na'am.
Saboda haka abu na farko shine mu a nan ba muna so mu yi bayanin dalla-dalla duk abin da ya auku a rashin lafiyar Alkhatim sallallahu alaihi wa alihi wasallam har zuwa wafatin shi ba.
Gaskiya. A wannan lokaci. Sallama. Eh.
A usulubi da salo da muke wannan bahasin wani abu ne da ba zai yiwu ba a waɗannan kwanaki ɗin.
Gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Wannan abu na farko. Saboda haka mun faɗi, mu za mu faɗi kanun labarai ne, sauran al'amura ya zama cewa al'umma su tafi su yi bincike da kansu.
Eh.
Abu na biyu, mun faɗi a wannan bahasi ɗin na abin da ya shafi rashin lafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam har ya zuwa ga wafatin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani abu ne da mai bincike yana da buƙatar ko da yaushe a ƙwaƙwalwar shi ya halarto da kima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya sani.
Akan wannan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya.
Wannan manzon Allah Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani ya zo ya yi mana bayani da siffofin da Alƙur'ani ya ba Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da muƙaman manzon Allah, yana da buƙatar a lokacin binciken shi ya rinka halartowa da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya.
Saboda wannan ne zai ba shi damar ya karɓi kyakkyawan natija.
Na'am.
Abu na biyu da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi shine mutum ya girmama hankalin shi.
Gaskiya.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi hankali saboda ya gane daidai da ba daidai ba. A bahasin nan ko ina a ko ina yana da buƙatar ya zama ƙwaƙwalwar shi da hankalin shi suna aiki.
Ƙwarai kuwa. Suna aiki.
Kada ya kuskure ya bari tasgar aƙidar shi ko tasgar soyayya ko wani abu ya sa hankalin shi ya gushe.
Na'am. Ta ja shi.
La la la, soyayyar shi ta wanzu, aƙidar shi ta wanzu, amma da'iman wa abadan ya sa hankalin shi ya yi lissafi.
Na'am. A cikin, na'am.
Wannan zai taimaka mishi ya iya kaiwa ga kyakkyawar natija.
Natija. Na'am.
Abu na huɗu da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, akwai buƙatar ya daina rayuwa a duniyar mafarki, ya dawo ya rayu a duniya a waƙi'ul ardi, a doron ƙasa, a abin da yake tabbace a duniyar karatu.
Na'am. Na'am.
Ya ƙyale wannan mafarki ɗin da malamai suka ɗora shi a kai mai walwala alwala, ya zo ya rayu a duniya ta haƙiƙani, ya ƙyale malaman nan.
Na'am.
Mun faɗi malaman nan ya kamata a gaya musu ya isa haka. Wanda kuma alhaƙu wal insafin musibar da al'ummar mu ba wani mai shakka ko kokwanto cewa wallahi al'ummar mu suna son addini kuma suna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma a ina suka samu matsala shine an ƙi gaya musu manzon Allah su na haƙiƙani.
Gaskiya suna so. Na'am. Allah.
An ƙi gaya musu wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a karɓi addini a gurin shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
An ƙi gaya musu su wane ne suka hakaito musu, suka ruwaito musu addinin manzon Allah na haƙiƙa.
Allah sallallahu. Gaskiya.
Wannan kuma nauyi ne da ya hau kan malamai. Kuma musiba ɗin nan banda magabatan mu su suka fara assasa ta, malamai suka zo suka nema mata muhallin zama a cikin al'umma.
Gaskiya. Shikenan. La hawla wala
Suka kawo wasu abubuwa da ba wani mai hankali da ya san kimar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da zai karɓa.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan kuma kamar yadda na faɗi, maganar wai tarihi ne, wallahi yan uwa ba tarihi ba ne.
Wanda halin
Addinin muka coka yana da alaƙa da mu koma mu gani cewa menene ya faru, su wane ne suka nakalto muna addinin manzon Allah na gaskiya.
yana kan wannan asali. Gaskiya.
Wanda mutum yana ganin shi yana so ya rayu a duniyar mafarki, ya yi addinin shi idan shi a rufe, ya gina aƙidar shi a saman iska da aƙidun shi da hukunce-hukuncen shi, la mushkila, mu ba abin da ya dame mu.
Na'am.
Mu muna da wani wazifa shine fadhakkir.
Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Kawai aikin mu shine mu faɗi me yake rubuce. Ba mu da iko mu ce mutum ya karɓa ko kan ya karɓa, bal ma bai shafe mu ba.
Gaskiya.
Ya ga dama ya karɓa, nurun ala nur.
Karɓa tashi.
Bai karɓa ba, duba lahu wa husnul ma'ab.
Ƙwarai da nashi sosai.
Kabarin mu daban, nashi daban. Mu za mu tsaya gaban Allah mu kare mi muka yi imani da shi, shi ma akwai buƙatar ya zo ya kare nashi.
Ƙwarai kuma.
Idan mu muka wuce shi bai wuce ba, kaga mu ba mu yi takasiri ba, ba wani ba mu yi laifi ba.
Kaga.
In Allah ya tambaye mu gashi wannan abin da kuka sani kun faɗi, mu ce Allah subhanahu wataala iya abin da za mu iya yi kai shaida ne mun faɗi.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
Sun karɓa ba su karɓa ba, wannan kafi mu sani. Me yasa ba su karɓa ba, kafi mu sani.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
Su kuma su zo su yi ma Allah subhanahu wataala bayani.
Bayani.
Allah ya karɓi uzurin su, gafurur rahimun ne.
Shikenan. Ba za a hana su shiga ba.
Bai karɓa ba, shadidul iqab ne. Mu ba abin da ya dame mu.
Ƙwarai da gaske.
So Malam Yusuf, afuwan na saba cewa Malam Mustapha.
Mustafa, na'am.
So abin da ya shafi kadiyar ranar Alhamis, waɗannan muƙaddimomin akwai buƙatar mu yi la'akari da su.
Gaskiya.
Amma a gurguje ba mu da lokaci, ku haska mana wannan hadisin da ya zo a Sahihul Bukhari. Za mu takaita da iya abin da yake cikin Bukhari.
Na'am.
Hadisi mai namba 4100 da 69 yake cewa an Ibn Abbas قال لما حضر رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي البيت رجال، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: هلموا أكتب لكم كتاب الله تدلوا بعده.
Na'am.
فقال بعضهم: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غلبه الوجع وعندكم القرآن، حسبنا كتاب الله. فاختلف أهل البيت واختصموا، فمنهم من يقول فقربوا يكتب لكم كتابا لا تدلوا بعده، ومنهم من يقول غير ذلك. فلما أكثروا اللغو والاختلاف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قوموا. فقال عبيد الله: فكان يقول ابن عباس: إن الرزية كل الرزية ما حاد بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين أن يكتب لكم ذلك الكتاب لاختلافهم ولغطهم. Imam al-Bukhari a wannan hadisin yake cewa daga cikin abubuwan da suka auku a rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, rashin lafiyar da yayi wafati ya bar gidan duniya, wanda kaga yanzu Alkhatam yana ƙoƙarin sallama da gidan duniya ne, ya koma ya zuwa ga masoyin shi na hakika. Sai yake cewa a lokacin da wannan rashin lafiyar karɓar rai ta na Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya halarto, wannan yana nuna manzon Allah yana gab da barin duniya. Ya ce wa fil baiti rijalun, a cikin wannan ɗakin da Alkhatam yake akwai mazaje.
Akwai su
Wannan yana so ya nuna ma akwai manyan mutane a ciki, shine kawai abin da yake so ya faɗi.
sosai kuwa. Kuma wannan magana da manzo Allah zai faɗi ne.
Amma iya mazajen mutane ne a ciki ko akwai mata, wannan masu kallon mu su je su bincika da kansu.
Gaskiya ne.
Faqala nabi, sai manzon Allah yake ce musu: halummu aktub lakum kitaballahi la tadillu ba'dahu. Ku bani littafi, tawada da littafi a dunkule, in rubuta muku littafi. Amma wane littafi ne? Littafin da zai yi muku bayanin hukunce hukunce? La la la, manzon Allah ya riga ya yi bayanin su, ya riga ya kammala.
Ya gama.
Menene wani littafi ne? Littafi ne da a cikin na rubuta muku zan ba ku wani abu da zai zama lamuni gare ku da al'ummata har zuwa tashin kiyama, cewa su tabbatar duk wanda ya aiki da abin da yake cikin littafin nan kada'an yana akan turbata, yana akan hanyata.
Na'am. Masha
Wanda kuma bai yi aiki ba, al'umma sun sani cewa ya tashi hanyar manzon Allah.
Allah. Da an kusan
Wannan kaga wani abu ne da zaman manzon Allah rahmatan lil alamin yana hukunta tunda ya san wannan abin ya rubuta mana a wuce gurin.
gaskiya.
Me yasa zai bar al'ummar su su zo su rabu?
Wallahi kuwa.
Wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne, gobe ya ce kaza ne, jibi wani ya ce. Manzon Allah ya ce ku bari in rubuta muku ka'ida, in ba ku wani abu rubuce wanda duk wanda ya tafi a kan shi kada'an yana a turbata har zuwa tashin kiyama. Duk wanda ya bar shi ya tashi akan turba.
Wannan maganar malam ta rahmatul lil alamin, kaga har na bayan su wanda za su zo sun huta.
Kowa kaga ailal alamina ne har duniya ta tashi, ba wanda zai bace in yayi riko da wannan littafi din.
Wallahi kuwa gaba ɗaya an huta.
Wanda bai riko ba shi ya batar da kanshi.
Gaskiya.
Fa qala ba'duhum, qa'ida ya kamata sahabban nan su ce masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Wallahi.
Me aka farawa da manzon Allah shine ba wai a bashi ba. Fa qala ba'duhum inna rasulullahi qad galabahu alwajh.
La hawla wala quwwata.
Ku sani manzon Allah rashin lafiyar shi ta yi tsanani. Wa indakumul qur'an, kuna da alqur'ani, ba kwa buƙatar wannan.
Na'am. To.
Hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu, ba ma buƙatar yanzu manzon Allah ya zo babu wannan ka'ida ne.
Ina ga manzo Allah ya manta da Qur'ani ne ya ce.
Ya manta malam. Faktalafa Ahlul Bait wa ikhtasimu, sai ya saɓani ya tashi, wasu suka ce a bashi, wasu suka ce kar a bashi.
La hawla.
In ka bibiye hadisin zaka ga masu cewa a bashi mata ne, kamar yadda wasu ruwayoyi suke nuna. Wai ka san in suka tashi mugalada suna cewa me yasa Imam Ali bai bayar ba? Imam Ali baya a gurin malam. Masu cewa a bashi aje a bincika da gasken maza ne ko mata ne.
Kuma malam magana da kawai da aka ce rijalun, ai ba shi ke nufi kawai a ce maza ba kaɗai ne.
Ya la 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 la, yana so ya ce muku manyan mutane ne.
Allah ke cewa rijalun, rijalun sadaqu ma ahadallahu alaihi.
Yanzu in ka shigo gurin da akwai mata da maza a zaune, me kake cewa?
Eh.
Ba ka cewa assalamu
Wa alaikum wa alaikunna dai zai yawa ai.
ka gani, assalamu alaikum kake cewa. Ko su kansu matan in suka zo haka suke faɗi.
Kwarai kuwa. Ga can Allah na cewa rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Ai nan ba su ba maza kaɗai ba ne.
Allah karim malam.
Na'am.
Wannan tsakanin baka guda biyu mai bincike ya bincika. Suka ce menene alqur'ani ya ishe mu.
Na'am.
Daga nan saɓani ya tashi, aka fara rigima.
Tawa.
Wasu na cewa a bashi. Faminhum man yaqulu faqarribu yaktubu lakum kitaballahi tadillu ba'dahu.
La hawla.
Wasu na cewa ku je fa ya rubuta muku abin da fa ya ce akwai shiryar mu a ciki da mutanen da za su zo baya har duniya ta tashi. Wa minhum man yaqulu ghairi dhalika.
La hawla.
Wasu suna cewa la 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 la, wallahi abin da wannan ya faɗi rashin lafiya ce ta yi manzon Allah tsanani, ba ma da buƙata, littafin Allah ya ishe mu.
Fa aktharu lagha wal ikhtilaf, kawai suke ta cece ku ce malam, suka tada rudani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
La hawla. Gashi bai da lafiya, ga lokaci mai muhimmanci.
Gashi bai da lafiya, yana ƙoƙarin ya bar duniya. Allah ya ce kada a ɗaga murya a saman muryar shi.
La haula.
Suka zo gaban manzon Allah suka yi rigima suka kare malam.
La haula. La haula.
Manzon Allah ya ce ku ku tashi ku bani guri.
Haji.
Abdullahi ibn Abbas ya fito yana cewa musiba dukkan musiba shine wannan rigimar da suka yi ya sa manzon Allah bai rubuta mu al'umma wannan ba.
La haula.
Iya wannan matsalar ta isa al'ummar musulmi su zauna su yi kuka a kanta.
Wallahi malam.
Wallahi duk bala'in da muke ciki, wane yana kaza, wane kaza ne, wane kafurin ne, shirkun bid'a, wa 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 ila akirin qa'ima.
Duk shekara ko wani kana duk lokaci.
Wallahi wannan yan mintocinan da aka yi na ƙarshen rayuwar manzon Allah su suka haifar da wannan rigima din.
Manzon Allah gaskiya. Kuma ya isa mutum lalle ya zama mishi sosai, ya tsaya ya bincike sosai ya gani.
Dan Allah, wallahi malam, dan Allah bayanin wannan shine an tada zaune tsaye.
Wallahi kuwa.
Suwa suka kawo wannan zaunan tsayen nan?
Ina malam. Tsaye na babu.
Tun asali mu tsaye muke da ita wallahi, ba wani abu zaune.
Wallahi ba mu da wani zaune ƙwarai da gaske.
Da manzon Allah ya rubuta ne shine za a ce muna da wani zaune.
Shi kenan.
Amma manyan nan sun hana manzon Allah ya rubuta. Kuma kai magana akan manyan nan wai a ce ka zage su.
La hawla wala quwwata.
Manzon Allah ya ce zai tsiratar da mu, ya ba mu garanti. An hana shi ya ba mu. Ka yi magana a ce ka zage manya.
La hawla wala.
Shi manzon Allah ba babba ba ne. A ina aka faɗi? Aljami'u sahihu al-mukhtasar, marubucin littafin Imam al-Bukhari ne, shekara ta 1000, bugun Beirut ne, bugu na uku, shekara ta 1407, wanda daidai 1987, ta hakikin Dr. Mustapha ne. A littafin yana da juz'i shidda ne, a juz'i na huɗu, shafi na 1612. Wannan guri na farko.
Haji.
Guri na biyu da Bukhari ya ruwaice, akwai malamai da yawa sun ruwaice hadisin, ba na so in tsawaita ne kamar yadda na faɗi ba mu da lokaci. Ku haska muna hadisi mai namba 114. Yake cewa an Ibn Abbas qala lamma ishtadda bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam waja'uhu qala i'tuni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu. Faqala Umar inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam galabahu alwaja'u wa indana kitabullah hasbuna. Fakhtalafu wa kathura al-laghatu. قال قوموا عني ولا ينبغي عندي التنازع. فخرج ابن عباس يقول إن الرزية كل الرزية ما حال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين كتابه. Wannan yana ƙara mana buɗe mana matsala ɗin. Yake cewa Ibn Abbas yana cewa a lokacin da rashin lafiyar manzon Allah ta yi tsanani, wannan kaga yana nuna manzon Allah ya yi kusan barin duniya.
Duniya.
Sai manzon Allah ya ce ku kawo min littafin in rubuta muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku ɓace ba. Bayan wannan rubutun ku sani ba wani mutumin da zai ɓace ya tashi akan tafarki na ya kai ƙarshe wutar jahannama sai wanda ya ƙi riko da wannan littafin.
Shi kenan.
Qala Umar, sai Umar yake cewa innan nabiyya ga yake cewa menene? Innan nabiyya galabahu alwaja'u, rashin lafiyar manzon Allah ta yi tsanani. Wa indana kitabullah, muna da littafin Allah, hasbuna, alqur'ani ya ishe mu, ba ma da buƙatar manzon Allah ya rubuta mana wannan rubutun.
Kusan tausayawa kenan mutane.
Faktalafu, suka yi saɓani, suka yawaita menene cece kuce.
Surutu, na'am.
Sai manzon Allah ya ce kumu anni, ku tashi ku bani guri. Wala yanbaghi indi at-tanazu, bai kamata a gabana a yi jayayya ba. Masu kallon mu ku lura da kalmomin nan gaba za mu zo waɗannan malaman da suka ɗora al'umma akan mafarki, suka sauke karaman manzon Allah saboda su kare waɗanda suka saba ma menene magana manzon Allah. Za ku ji me suke faɗi. Ku riƙe zantukan. Yake cewa kumu an ku tashi ku bani guri. Wannan yana nuna manzon Allah abin da suka yi a gaban shi baya ganin shi kyakkyawan al'amari. Ya ce wala yanbaghi indi at-tanazu'u, bai kamata a gaba gare ni ku zo kuna jayayya ba, ba ku kiyaye muƙami da matsayina ba a gabana ba a wannan jayayya din.
Ya ma fiddo da abin ƙarara. Na'am. Gaskiya.
Fa kharaja Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya fita yana cewa musiba dukkan musiba shine abin da ya hana manzon Allah ya rubuta wannan littafin. Me ya hana shi?
La hawla.
Cewa muna da alqur'ani ya ishe mu. Wasu suka goyi bayan wannan ra'ayin.
Rubuta sun.
Wa ya faɗi? Bukhari. Ko haska mana sunan littafi din. Shine aljami'u sahihu al-mukhtasar, wannan littafin da daidai muka nuna littafin a juz'i na farko shafi na 54. Kaga a iya waɗannan hadisan suna nuna mana an ce rashin lafiyar manzon Allah ta yi tsanani. Imam Bukhari ya ce kalla, ba wai sun ce rashin lafiyar manzon Allah kawai ta yi tsanani ba ne, la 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 la.
To, akwai wani abu a ƙasa.
Masu cewa kada a bashi cewa suka yi sabbatun mutuwa yake yi.
Ya haula wala quwwata. Shi manzon Allah.
Manzon Allah ba wai kawai a ba da littafi an ƙi a bashi ba, la la la, sai da aka tuhume shi da cewa yana menene Sabbatun mutuwa.
Kaga nan kenan ayar take magana ma yan duk anal hawa ta tashi a wajen.
La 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 la, sabbatun mutuwa yake yi, Malam Yusuf.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kaga da iya an tsaya da cewa ya ce a bayar, an ƙi a bayar. Wannan kaga musiba, mu tsaya da irin wannan musiba.
Fahimta wannan, eh, ta
Lala, akwai buƙatar muƙami da karamar alqatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake ma yantiqu anil hawa ne la yakhruju min fihi illa haqqun.
a saukar da ita.
A ce a nan gurin sabbatun mutuwa yake yi. Ko haska muna wannan hadisi mai namba 2888, yake cewa menene? An Ibn Abbas annahu qala yawmul khamisi wama yawmul khamisi thumma baka hatta khadaba dam'uhu al-hasba. فقال اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وجعه يوم الخميس، فقال ائتوني بكتاب أكتب لكم كتابا لن تدلوا بعده أبدا. فتنازعوا، ولا ينبغي عند نبي تنازع، فقالوا هجر رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال دعوني فالذي أنا فيه خير مما تدعوني إليه. وأوصى عند موته بثلاث: أخرجوا المشركين من جزيرة العرب، وأجيزوا الوفد بنحو ما كنت أجيزهم، ونسيت الثالثة.
To.
Wannan mai ruwaya yake cewa Ibn Abbas yake cewa yawmul khamis, ranar Alhamis.
La hawla wala
Cewa ma yawmul khamis, wa ya gaya ma wace irin rana ce wannan rana Alhamis? Thumma baka, sannan menene?
musiba, babban musiba.
Ya aza kuka.
Shi ya san me abun, eh, me ya faru.
Ya san me ya faru, ya zama hawaye yana zuba a kan shi, yana kuka.
La hawla wala quwwata
Faƙala, sannan yake cewa rashin lafiyar Alkhatam ta tsananta a ranar Alhamis. A kasantuwar shi na rahmatan lil alamina, ya ce ku bani littafi da in na rubuta muku abu, zan rubuta muku a cikin littafin nan abin da ba za ku taɓa ɓacewa a bayan shi ba har abada, har duniya ta tashi.
illa alamin.
Matuƙar za a yi riko da abin da yake cikin littafin nan, al'umma ba za su bace ba. Fatanaza'u, mutane su wane ne? Yan Shi'a ne suka yi rigima
A cikin abun nan? A'a.
a gaban manzon Allah suka yi rigima. Ya ce wala yanbaghi inda nabiyyin, wala yanbaghi inda nabiyyin tanazu'un. Alhali bai kamata a gaban manzon Allah shi ba. Manzon Allah ya gaya musu a gabana bai kamata ku zo ku yi jayayya ba.
Na gani?
Faqalu, me suka ce mishi? Kawai ba ma so. Hajara Rasulullah, Rasulullahi, manzon Allah sabbatun mutuwa yake yi, yana faɗin wasu azantuka ne da bai san me yake faɗi ba.
Sallallahu alaihi wa inna lillahi la hawla wala quwwata illa
Qala da'uni, manzon Allah ya ce ku tashi ku bani guri,
billah. La hawla.
abinda nake ciki ya fi abinda kuke jingina mini. Amma tare da haka na zaman shi rahmatan lil alamina, ya ce ina muku wasiya da abubuwa uku: ku fitar da mushrikai a yankin Larabawa, masu zuwa su kawo gaisuwa in ba su kyautuka ku ba su. Mai rubuta ruwaya ɗin, mai ruwaitowa ya ce na sito salisa, ya mance na uku malam.
To.
Allah Allah malam, manzan Allah abin da ya faɗi a ƙarshen rayuwar shi sun manta.
Rashin ya manta.
Allah, malamai suka zo suka ba kansu aiki, me ya faɗi? Wasu suka ce wannan rundunar ta Usama daga ciki ya gaya musu lalle fa ku je ku zartar da ita fa, wacce suka ki.
To.
Ya gaya musu lalle su je su zartar. Wasu suka ce lala, Alqur'ani yake nufi. Malam nan malamai suka ba kansu aiki. Me ruwa ya ce wallahi ya manta. Da yan Shi'a ne a ce su a ce ya akai suka gani na uku.
Sai sai suka manta.
Amma mu mun san me na uku, Malam Yusuf. Kawai su kuma malaman sun sani, ba sa so su faɗi menene, ba sa so su faɗi.
Sun sani. Saboda abin yana da nauyi a kansu.
La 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 la. Ko haska muna abin da mai ta'aliki yake cewa, saboda nan gaba kar mu zo mu sha wahala in muka zo gurin wasa da kwakwale da malamai za su yi.
Eh.
Ko haska muna abin da yake cewa shi mai ta'aliki akan littafin.
To.
Yace hajara, me ma'ana hajara?
Na'am.
Yace ayyata kallamu bima la yu'rafu li shiddati waji'ihi. Yana faɗin a lugar Larabci in aka ce hajara daga hujjuru ne, yana nufin menene? Mutum yana magana da saboda rashin lafiya ba a san me yake faɗi ba, sabbatun mutuwa yake.
La hawla.
Su wane ne suka ce ma manzon Allah yana sabbatun mutuwa? In Shi'a ne?
Sahabbai na'am.
Dan Allah dan Annabi, mutumin da a gaban manzon Allah zai gaya mishi yana sabbatun mutuwa, dan Allah ka zo ka yi magana akan shi ka ce a nan gurin bai yi ladabi ba, bai kyauta ba.
Gaskiya.
Dan Allah wannan sunan shi zagi?
Duk mukamin shi da karamar shi da matsayin shi ya kai na alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Me yasa shi bai ji kunya ba?
In dai aka ce wallahi
Gaban manzon Allah ya gaya ma manzon Allah yana sabbatun mutuwa.
in dai aka ce shi
Wai sai mu yanzu dan mun yi magana wai a fitar da mu addinin musulunci wai. Madalla da irin wannan fitarwa. A ce muna kafirai, Allah ya shirya ku, wa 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 ila akiril qa'ima. Me matsala? Ba matsala, ku ce muna haka.
In dai aka ce shi bai zagi manzon Allah ba, ai ko mai faɗin abin da ya faɗi ai ba za shi.
Wallahi malam, shi bai ga karama da mutuncin manzon Allah ba a gaban alkhatam din.
Wallahi kuwa wannan sani.
Yanzu mu kaddara wani ya zo ya ce manzon Allah na sabbatun mutuwa, min al'umman musulmi za su yi?
In dai arne ne ai ta kusa ya ƙare sosai da gaske malam.
Sai inda ƙarfin su ya kare malam. Amma yanzu wannan ya zo ya gaya ma manzon Allah a gaban manzon Allah, ba bayan bayanan ba. An ce mishi radiyallahu anhu, an ce bawan Allah ne, an ce waliyin Allah ne, ka ce wannan gurin bai kyauta ba, an ce ka fita addinin musulunci.
Kakkai magana la hawla wala quwwata.
Wannan wani irin mantiki ne, wani irin ƙwaƙwalwa ce?
Shi kuma manzon Allah an bashi.
La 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 la, ba matsala. Wallahi akwai buƙatar mu ce manzon Allah yana sabbatun mutuwa saboda mu kare magabata. Eh, kana magana magabatan nan aje ma wai sun samu karama saboda sun bi manzon Allah.
La hawla.
Wannan ne biyayyar a ce mishi yana sabbatun mutuwa?
Kuma a wajen su kuma a ce a karɓar wallahi aka ba.
Malakum kaifa tahkumun? Ku tsaya, na san zantuka na suna da zafi, kuma kada an za a ji zafin su, amma ayi haƙuri, ayi tunani a kansu. Gaskiya ce malam.
Manzon Allah ne fa malam.
Ya wuce nan. A ina ya zo?
Wallahi ya wuce.
Ku haska mana Bukhari, littafin da muka faɗi, aljami'u sahihu al-mukhtasar Bukhari. Wannan Bukharin dai da muka haska malam ba wani littafi ba ne ba dai a ce mana wannan hadisin da ifi ne, juz'i na 3, shafi na 1111.
Shi
Malam Yusuf, ka'ida ta hankali da duk mutumin da yake girman hankalin shi yake so ya rayu ya yi la'akari da manzan Allah na hakika, zai ce waɗannan sahabban ko su wane ne sun yi kuskure, kuma wannan aikin nasu shine babbar musiba, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗi.
ba sai faɗi.
Da sun bari manzon Allah ya rubuta mana duk saɓanin da muke a ciki, da tuni an warware shi.
Gaskiya.
Wannan shine waƙi'u, shine abin da ya dace da hakika, shine abin da ya dace da sha'ani da girman manzon Allah, shine abin da ya dace da mutumin da yake girmama hankalin shi.
Kuma wannan kalmar malam da shi Abdullahi bin Abbas ya faɗi, ya ce musiba, musiba.
Musiba ce malam, wallahi musiba ce, musiba ce.
Inda ɗan shi'a ya faɗe ta ba a san yadda za a yi ba.
Ya kamata mu al'umma su karɓi wannan waƙi'u ɗin, su karɓi wannan reality, wannan shine abin da ya tabbata, su ce gaskiya an yi kuskure.
Musiba ce babba. Kuma a riƙa karanta shi ko da yaushe malam, a riƙa bayani kan shi.
Kuma al'umma ku sani, wallahi duk bala'in mu waɗannan magabatan suka haifar da shi.
Gaskiya. Sosai.
Ƙari a kai, ba wani saɓani da muke da shi a yanzu, Shi'a, sunna, salafiya, wa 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 wa, wallahi magabatan suka haifar da shi.
Gaskiya. Sosai da gaske.
Wallahi su suka samar da shi.
Daga can ya samu tushe gaskiya.
Ba wani magana wai mutane yanzu sun kirkire shi, can suka haifar da shi. Mu koma a can mu warware matsala, mu gano su wane ne masu gaskiya a cikin su suke a turban manzon Allah, mu ɗauka.
La hawla wala.
Wanda ba su a cikin manzon, me yasa za mu gaji rigima magabata bayan sun hana a rubuta mana littafi, suka zo suka kirkira mana rigima da har duniya ta tashi?
Gaskiya bai da amfani.
Matukar ba mu koma muka gano suwa suka kirkira ta ba, wallahi ba za mu bar wannan rigimar ba. Dukkan mu muna la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, kowa ya yarda wannan shine azazin shiga musulunci.
Gaskiya. Illallah.
Amma me yasa ake ta rigima yanzu? Saboda magabatan suka haifar da ita.
Gaskiya.
Sannan wasu malamai sun yi babakere, sun hana a gaya ma al'umma su wa suka kirkiri rigingimun nan.
La hawla wala.
Wannan ya ce shine kan hanyar manzon Allah, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Wallahi ba zai ba malam.
Ga kuma asalin abun a can.
Dole Allah Allah Allah, kadiya nan take malam.
La hawla wala quwwata.
Malam Yusuf, malaman nan da suka zo suka ƙi karɓar waƙi'u, sai suka zo suka ga ba kansu aiki, akwai buƙatar su yi ma wannan hadisin tawili, su nema ma magabatan nan da suka rufe idonsu suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam karan tsayi. Malam Yusuf, in ka bibiyi zantukan malaman nan sai ka tarar da zantuka la aƙalla magana ɗaya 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 biyu har zuwa 15 ko sama da haka. Dan Allah, wannan wani abu ne da yana da buƙatar hankalin mutum, matuƙar yana girmama hankalin shi, yana so ya rayu a waƙi'u, yana so ya kiyaye karamar manzon Allah.
Wallahi bai buƙatar wuta da hankali.
Wannan wani abu ne da a ɓoye wata magana ce curarriya.
Ko shafi ko shafi ɗaya bai daga kalma ɗaya ce malam.
Manzon Allah na so ya kalma ɗaya ne manzon Allah zai rubuta ma al'ummar shi abin da in sun yi riko ba za a ɓace ba.
Wallahi kuwa. Shikenan.
Wasu daga cikin magabata suka ce ba za a bashi ba, sabbatun mutuwa yake yi.
Shikenan. Kai manzon sa
Manzon Allah ya ce ku tashi ku bani rukuri, na fasa rubutawa. Shine kawai malam.
ba mutum ya sani.
Wallahi malam, malaman nan suka zo suka ɓata kuɗin al'ummar musulmi, suka ɓata takardun al'ummar musulmi, suka sauke karamar manzon Allah, suka koma duniyar mafarki suka rinka rayuwa.
La hawla wala. La hawla wala.
Abu na farko kafin mu tafi, babu shakka mun yi ishara ga malami mai sharhin Sahihul Bukhari da ya ce ma'anar hajara shine sabbatun mutuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ba wani malaman luga sun faɗi in aka ce hajara a hujuru yana nufin mutum saboda tsananin rashin lafiya yana sabbatu, yana faɗin zantukan da bai san me yake cewa ba, ba a san me yake faɗi ba.
Ba a da yake faɗi.
Wannan wani abu ne da ba wani mai shakka.
A lugar Larabci shine ma'anar shi sabbatun mutuwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Malam Yusuf, barka ji malaman nan.
Siba.
Malami na farko ya zo ya ce, kaga Bukhari da ya zo mana cewa yi masu cewa manzan Allah na sabbatun mutuwa, ni ba ina cewa wane ko wane ba ne wane, ni ba ruwa na da wane ne ya faɗi, ko wane ne, ko wane ne ya faɗi, ni ba shi ya dame ni ba.
Na'am.
Malami na farko,
Sabida maganar manzon Allah ake, ba maganar wani ake ba malam.
wallahi ba bari ka ji ai me suke faɗi Malam Yusuf, bari ka ji me suke faɗi.
Wallahi kuwa.
Malami na farko ya ce kalmar hajara, kaga shi Buhari ba cewa yi suna tambaya ba shin manzan Allah yana sabbatun mutuwa ba ne, la la la, cewa suka yi hajara rasulullahi, manzan Allah sabbatun mutuwa yake. Ibn Afir ya ce ai wannan kalmar da ta zo ta hajara suna istibhamil haƙiƙi ne, suna tambaya ne wai manzan Allah shi sabbatun mutuwa yake yi.
La hawla wala.
Ba wai suna so su ce manzan Allah yana sabbatun mutuwa ba ne, la la la, suna so su tambaya wannan zantukar da gaske yake faɗin su ko sabbatun mutuwa yake. Dan Allah dan annabi Malam Yusuf, me bambanci tsakanin su ce yana sabbatun mutuwa da su zo su ce muna tambaya shin sabbatun mutuwa yake yi ko gaskiya yake? Wa suke tambaya ne to?
Wallahi to shi manzon Allah suke tambaya ko kuma dai akwai wani gefe wanda
Dan Allah me bambanci shi? Wala ban sani ba wa suke tambaya. Ibn Athir da ya zama ya kasa kallar waƙi'u, ya yi har ya kasa kallon waƙi'u, yana so ya rayu a duniyar mafarki, sai ya ce wai tambaya suke manzon Allah shin sabbatun mutuwa yake ko gaskiya yake faɗi. Wallahi bari mu juya wannan maganar, mu ce wannan maganar da Ibn Asir yake yi, shin wai yana cikin hayyacin shi ne ko sabbatun mutuwa ko kuma sabbatu yake yi na mahaukata?
ko kuma baya yi ne? Shi ma ya kamata
Yanzu za a ce na zage Ibn Asir.
gaskiya ƙwarai kuwa ya kamata a mai tambayan nan.
Ya ce haka suke nufi ga manzon Allah. Wai yana nema amma magabata uzuri ne ya karɓi waƙi'u da reality, ya ce magabatan nan kun yi kuskure, kuma duk musibar da muke ciki ko kuka haifar da ita.
A wannan kalmar a wannan kalmar ku kawo littafi in rubuta muku abin da ba za ku ɓace bayana shine cewa wata tambaya.
Me alaƙar shi da sabbatun mutuwa? Wai tambaya suke manzon Allah sabbatun mutuwa yake yi.
Shi la haula.
Wannan Ibn Asir, a ina Ibn Asir ya faɗi wannan magana tashi? In kuka duba an-nihaya fi garib al-hadith wal athar. Wannan zan yi a gurguje ne, na faɗi ba lokaci. Malam Yusuf, malamai na biyu suka ce lalala, tambaya suke yi. Ok, za mu je hutu.
Kusan ana cewa haka dai.
La mushkila, mun dawo na daura malam insha Allah.
To ba matsala insha Allah malam. Allah saka da alkhairi.
To Allah insha Allah.
To yan kada ku manta kuna tare da tasha Alwilaya TV Hausa wadda take kawo muku wannan shiri wanda yake zuwa muku shirin kai tsaye. Malam yana mana bayani akan abubuwan da ke faruwa na wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu je hutu insha Allah, in muka dawo ku biyo mu ku kasance tare da mu domin ji ci gaban shirin. Bismillah.
Miyo kuka ranar babbar musibobi, wafatin annabin tsira baban Zara yayi ƙaura. Guba aka sha da shi kunji shahada yayi shi ma. Miyo kuka ranar babbar musibobi, wafatin annabin tsira baban Zara yayi ƙaura. Guba aka sha da shi kunji shahada yayi shi ma. Sunan wanda shi yayi zagi Allah shi yayi ɗaci cikin waken musibo.
To yan uwa, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je. Yanzu za mu miƙa ku zuwa ga malam ba tare da ɓata lokaci ba domin ci gaban shirin. Algafata malam, kuna bayani akan magana ta kunce bayanin da shi wannan malamin yayi a cikin wannan littafin na sharhi zance ko kuma bayani na Raziyatu Yawmul Khamis din an nihaya fi garibin.
An-nihaya fi garib al-hadith.
Na'am.
To Malam Yusuf, wannan za mu iya cewa a dunkule a kurkuce.
Na'am.
Malami na biyu da ya zo ya lura ya ce wannan jawabin Ibn Asir wallahi ba zai warware matsala ba, saboda mu ce tambaya suke manzan Allah yana sabbatun mutuwa ko sun ce ma manzan Allah yana sabbatun mutuwa, duk ɗaya ne.
Gaskiya ba bambanci.
Rashin mutunci ne su manzan Allah na cewa ku bani littafi, wasu tambaye shi gaskiya kana cikin hayyacinka ko sabbatun mutuwa kake?
Gaskiya.
Wannan shi ma rashin mutunci ne, bai bambanta ba da su ce menene yana sabbatun mutuwa. Sai ce lala, tambaya suke, amma tambaya ba al istibhamul haqiqi ba ne, istibhamul menene, balagi ne.
Na'am.
Wallahi malam, yanzu balaga za ta zo ta fara aiki. Bari ka ji baligi.
To.
Wannan ra'ayi din wannan malami din wanda suke ce ma as-salihi, wannan salihi din yake cewa ba wai yana ba suna tambaya ce da ma'anar inkari da ibtali.
To.
Da wace ma'ana? Suna so su ce ma manzon Allah da ya ce fa a bashi wannan littafin, ku sani fa manzon Allah ba sabbatun mutuwa yake yi ba.
To.
Sai ya zama yanzu kaga kamar wani ya ce ma manzon Allah sabbatun mutuwa kake. Waɗannan manyan sai suka ce lallai ba ku sani ba sabbatun mutuwa yake yi ba.
To.
Saboda haka yanzu suna kare manzon Allah ne ko suna yi mishi menene?
Na'am.
Ya bashi. Yanzu kaga a wannan salihi yana kaddara lalle akwai wani, ko kuma kwakwalwar sahabban da suke cikin waɗannan manyan sahabban, kwakwalwar wasu ta tafi akan cewa manzon Allah sabbatun mutuwa yake. Sai waɗannan suka ce a'a, ba sabbatun mutuwa yake ba.
Su kuma kace a'a. To.
Dan Allah dan annabi, a kalmomin da muka karanta akwai wani abu mai nuna haka?
Babu.
Me yasa wannan malamin yana so ya rayu a duniyar mafarki? Ba zai iya karɓar waƙi uba ya ce magabatan nan da suka hana manzon Allah ya rubuta wannan littafin suke kuskure, kuma ba su kiyaye sha'anin manzon Allah ba.
Gaskiya. Shi kenan.
La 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 la, akwai buƙatar ya nema musu mafita, ko da zai sauke karaman manzon Allah, ko da zai sauke.
La hawla wala quwwata.
Dan Allah dan annabi, idan suna kare manzon Allah ne, me yasa manzon Allah zai ce ku tashi ku bani guri? Ya kamata manzon Allah ya ce masha Allah, barakallah, kun kyauta, ku gaya musu ba sabbatun mutuwa nake yi ba, ni ma yantiqu anil hawa ne, in huwa illa wahyun yuha, la yakhruju min fiyya illa haqqun. Amma mi manzon Allah ya ce musu qumu anni, ku tashi ku bani guri, wala yanbaghi indi at-tanazu'u. Ya kamata ku zo gabana kuna wannan jayayyar ba. Lokacin da ya ce hadisi na uku da muka karanta, ya ce halin da nake ciki ya fi alkhairi akan abin da kuke so ku nasaba min.
Sosai kuwa.
Wannan shine hadisin yake hukuntawa. Amma wannan ya zo ya ce menene? Wai suna so su kare ne, ta balaga ce a nan, saboda shi baligi ne, balaga ce, suna so su nuna manzan Allah ai ba sabbatun mutuwa yake ba. Tare da haka kuma manzan Allah ya ce su tashi su bashi guri. Sun kare shi ya yaba musu, wa innaka la ala khuluqin azim. Maimakon ya yaba musu ya ce su tashi su bashi guri, bai kamata su yi mishi jayayya a gaban shi ba. Abinda suke ƙoƙarin su yi mishi wanda yake ciki ya ba alkhairi. Dan Allah dan annabi, ko kalli malaman nan, musibar nan suwa suka haifar da ita? Waɗannan malaman. Wai kana magana wai malamai ne, malamai ne, sun ma maza, sun ma maza. Me amfanin ilimin su? Suna take karamar manzon Allah, su daga ta wani. Me amfanin zaman su malamai? Wannan malami na biyu, wallahi shi kanshi kuma in ka lura hadisin yana faɗi me yasa manzon Allah bai rubuta ba, magana su ta hana ya rubuta, magana su ta hana ya rubuta cewa sabbatun mutuwa yake yi.
Ƙwarai da gaske.
Da ba su faɗi ba da ya rubuta.
Sosai.
Wai amma kuma tare da haka wai kare manzon Allah suke yi wai.
La hawla wala quwwata. Kaga kenan ko da ya rubuta, ala gafarta malam, zai yasu ce ai wannan sabbatu ne aka rubuta.
Malami na uku, wannan Imamun Nawawi, wallahi malam mu'udila suka samu kuma suka kasa bajinta su girmama hankalinsu su kiyaye menene karaman manzon Allah. Imamun Nawawi ya ce masu wannan maganar, malamai sun yi ittifaki da masana ilimin kalam cewa waɗannan da suka hana manzon Allah rubuta wannan littafi, wannan hanawar da suka yi yana daga cikin dalilai masu tabbatar da cewa suna da hangen nesa, suna da ƙarfin fahimta.
La hawla wala
A ina Imamun Nawawi ya faɗi? Ku diba sharhu sahihu Muslim ɗin shi, juz'i na 2, shafi na 90. Yake cewa wannan maganar da suka yi yana nuna cewa dalili ne waɗanda suka ce ma manzon Allah na sabbatun mutuwa, suka hana shi ya rubuta ma al'umma littafi, yana nuna su malamai ne, suna da hangen nesa, bal wannan falala ce da karama a gurinsu.
La hawla wala quwwata illa billah. To shi manzon Allah fa.
Babu ruwan Imamu Nawawi da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ba ruwan shi da shi.
To ma to malam, inda aka ci su suna da hangen nesa, suna da karama, suna da wannan matsayin. To shi
A kuma su gaya ma manzon Allah yana sabbatun mutuwa, shi manzon Allah yana nuna baya da menene, baya da hangen nesa.
la hawla wala quwwata illa billah.
Yanzu kaga saba ma manzon Allah, ka saba ma abin da annabi ya ce ai yana nuna kai malami ne, kai mai hangen nesa ne, kai kana da kwakwafi.
La hawla.
Ana magana su ce Imamun Nawawi ne, in muka yi magana a ce in shi'a sun tada zaune tsaye. Wannan yana cikin abin da mu ba mu yi imani da shi ba, kuma shi yasa muke faɗi cewa malaman nan a zo a gyara karatun nan, ku daina cuta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
La hawla wala. Wallahi
Wai wallahi wannan a wace duniya yake rayuwa Imamu Nawawi? Duniyar mafarki.
wannan ai ya wuce.
Ya san waye manzon Allah? Bai sani ba wallahi, bai sani ba, bai sani ba.
Ba bai sani ba.
Me yasa?
Dan da ya sani wannan kalmar ba ta fito a wajen shi ba.
Saboda yana so dole sai ya kare magabata, baya da shaja'a da bajintar karɓar waƙi'u da reality.
Saboda haka tun da ya gino akan cewa magabatan nan bayan Allah ne, akwai buƙatar ya sauke ƙaramin manzon Allah, ya ɗaga karamarsu. Kuma mun faɗi, wallahi kashi 99 na karamar da suke ba magabatan nan, wallahi dukkan su cike da sauke ƙaramin manzon Allah suke.
La hawla wala. Sosai kuwa.
Balma a cikin magabatan nan za ka lissafa guri ɗaya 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 har guda 100. Malam Yusuf, wannan ni ba na da'awa ba ne. Guri ɗaya ɗaya 100 a littattafan sunna da wani daga cikin magabata manzon Allah ya ce ga inda za a yi, ya ce ba za a yi ba. Ba wai wani kadiyya ba ce yau aka fara ba, lalala, ɗaya ɗaya za ka lissafa har guda 100, Malam Yusuf, 100. Wallahi da akwai majal, a shirye nake in kawo guri 100 manzon Allah ya ce ai wane ya ce kar ai, ko yayi hannun riga da manzon Allah. Ba ta kadiya ba ce wai wani abu ka kana magana wai ya saba manzon Allah, wai sai a fara ka zage shi, wai ka zage shi.
La hawla wala quwwata.
Wannan malaman a ina suke rayuwa?
La hawla.
A duniya mafarki, malam. Wannan Imamun Nawawi ba ma da buƙatar mu yi wani ta'aliki akan shi. Masu kallon mu sun sanya ce wai wannan yana nuna kamalar su, falala ce akan su da hangen nesan su. Mutane sun san a duniya mafarki yake rayuwa, bai san kimar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya. Ai wannan kalmar ma, wanda ya san manzon Allah ko a wannan zamanin yana jin wannan magana zai ce wannan ya san wannan.
Lala, wallahi ya san wannan malamin a duniya mafarki yake rayuwa, ya san bai san kimar manzon Allah ba. Malami na uku suka ce wallahi sun fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su waɗannan da suka ce manzon Allah na sabbatun mutuwa suka hana shi ya rubuta, wai sun fahimci cewa manzon Allah zai zo ya rubuta wani abu ne da al'umma ba za su iya aiki da shi ba. Saboda su tausaya ma al'ummar manzon Allah, kada manzon Allah ya rubuta wani abu da al'ummar shi zai yi musu nauyi su kasa biyayya, suka ga bari mu ce manzon Allah na sabbatun mutuwa, mun hana shi yi wannan rubutun.
To.
Wannan shi ma Imamu Nawawi yana kalto. Saboda haka muka haɗa wannan na farko, iskali na farko akan wannan magana, wannan yana nuna cewa manzon Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Lil alamin babu ita.
Waɗannan sahabban da suka hana shi ya rubuta sun fi manzon Allah zama menene? Rahama ga al'umma.
Kuma ƙwarai da gaske.
Shi yanzu yana so ya rubuta musu wani abu da sahabban nan sun gano wallahi al'umma in suka zo ba za su iya ba. Wallahi malam, kaga mu ma sun ci muna menene albasa malam, wallahi sun san wai ba za mu iya ba. Saboda haka bari su hana manzon Allah.
La hawla wala quwwata illa.
Ya za su hana shi? Mu ce sabbatun mutuwa yake. Su wane ne rahmatan lil alamin, manzon Allah ko waɗannan sahabban?
A su ne, a su ne. Amma arsalnakum kenan illa rahmatan lil alamin kenan.
Eh wallahi malam, kaga wannan aya akwai buƙata a gyara ta.
Gaskiya. La hawla wala quwwata illa.
Malam na biyu,
Duk wannan mutane sun ci karensu ba babbaka mal.
wallahi malam na biyu, wannan yana nuna tausayin su da mukamin su ya wuce na wane ne?
La hawla wala. A ba ba.
Manzon Allah. Malami na uku, malamai na uku suka ce la la la, wannan kadiyar ba za ta warware matsala ba. Wannan abin da zan faɗi Malam Uthaymin yake faɗin shi, malamin salafiya. Bari in karanta ibarar shi a littafin shi Sharhu Sahihul Bukhari, Sheikh Usaimin, bugun Maktabat Tabari ne linnashar wa tawzi, bugu na biyu, shafi na 100 da shekara ta 1429, abin nan juz'i na farko, shafi na 232.
La.
Me yake cewa shi? Yace fa inna min rahmatillahi anna Allah ta'ala qaddara an yu'arida Umar hatta yakuna intikhabu Abi Bakr biridan min as-sahaba. Yace ko ba ku gane ba? Kun san me yasa waɗannan sahabban suka ce ma manzon Allah yana sabbatun mutuwa, suka ce kar a bashi yayi rubutu?
Na'am.
Wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. Amma me yasa ya kaddara?
To.
Yana son al'umma da rahama.
Na'am.
Waɗannan sahabban sun fahimci manzon Allah yana so ya rubuta a bi wasu mutane ne. In ya rubuta, sun san cewa sahabbai ba za su bi wannan abin da manzon Allah yake so a bi ba.
Oho.
Al'umma masu zuwa baya ba za su bi wannan waɗanda manzon Allah yake so a bi ba. Shi sai Allah ya kaddara saboda rahamar shi, waɗannan suka ce kar ku bari manzon Allah ya rubuta, saboda daga baya a zo a yi zaɓe, khalifa Abubakar ya zama khalifa, al'umma sahabbai su ce masha Allahu barakallah, mu kuma a dawo a ce muna shine khalifan manzon Allah, mu ce alhamdulillah alhamdulillah, rigima ta warware mana.
To. Na'am. Inna an ƙuras kan kusa.
Wallahi wallahi wannan malami ne.
La hawla wala quwwata.
Shi kage yanzu ya manta da wane ne? Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yanzu su waɗannan da suka yi ma al'umma wannan sun fahimci cewa rahamar Allah shine su saba ma maganar manzon Allah.
La hawla wala. La hawla.
Su sun san rahama, manzon Allah bai san rahama ba. Sun san menene sahabbai za su karɓa da al'umman manzon Allah masu zuwa da mu da ba su gan mu ba, ba su taɓa ganin mu ba. Manzon Allah shi bai sani ba.
Waɗannan sun san gaibi ko ba su san gaibi ba, Malam Yusuf?
A ma'alum malam sun san.
Yawan muka zo muka ce manzon Allah ya san gaibi, salafiya su tashi suna ihu, kafirai, wa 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 ila akiral qa'ima. Amma waɗannan sun san me rahama manzon Allah, menene bai sani ba, malam. Wannan uzuri na biyar. Wallahi malaman nan, dan Allah malamai ne?
Wala quwwata illa billah.
Dan Allah dan annabi malamai ne?
Ina malam.
Ana magana wai sun ce sun ce sun ma maza. Wai ce mu bi su ne da wannan rubabban ƙwaƙwalwa, malam? Mutumin da bai san kimar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, wai a ce malam ya ce sun ma maza dan ya ce. Wannan shi yasa mu muke faɗi, shi yasa zaka ga ana dukan mu, ana kisan mu, kafirai yan bid'a, muka ce mun yarda.
Gaskiya.
Wannan shine laifin mu. Malami na gaba, malam.
Ayoyi da ya tashi malam, innal ladina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu. To la hawla wala quwwata.
Allah, wallahi wannan malaman kullun zaka rasa a wace duniya suke rayuwa ba, da gaske ma malamai ne.
Shi su ba su tunanin cewa wai waɗannan sun saba manzon Allah ne.
Wallahi wallahi malam, wallahi wallahi malam, shi yasa su ne manzan Allah suke bi ba manzan Allah suke bi ba, waɗannan magabatan suke bi, ba ruwansu da manzan Allah, magabata suke bi, malam.
La hawla wala hawla. Su suke bi.
Shi yasa suka ba kansu suna menene, su lafiya ne, magabatanci suke bi, malam.
A su yanzu. Oh lalle fa.
Malami na gaba suka ce wallahi wannan duk bare warware matsala ba. Matsala shine me yasa suka ce ma manzan Allah yana sabbatun mutuwa suka hana shi ya rubuta littafi? Shine idan manzan Allah ya rubuta, munafukai za su samu dama su hana, su lalata wannan rubutun da manzan Allah. Sai su ce ya ku al'umma, gafa rubutun da manzan Allah ya yi a lokacin da yake sabbatun mutuwa. Su kuma suna so su hana munafukai faɗin wannan, su da kansu sai suka ce ma manzan Allah yana sabbatun mutuwa, ba za mu baka littafi ba.
La hawla. To
Kafin munafukai su faɗi, wallahi da ya zama muna ranakun wafati ne, amma sun ce sharrul baliyati menene, wallahi ma yudhaku, saboda su hana munafukai faɗi sai suka riga munafukai menene faɗi, malam.
khair wal faɗi. La hawla wala.
Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba wato khalasan magana su takaitaccen bayani, wannan abin da manzon Allah zai rubuta zai zama dalili na fitinar al'umma, saboda munafukai za su ɗauke shi sababi na samar da rudani. Kaga akasin abin da manzon Allah ya faɗi. Manzo ya ce zai rubuta abin da zai zama sanadi na shiriyar mutane har duniya ta tashi.
Su kuma sun ce ne sun
Su kuma suka ce lala, wallahi sanadi ne na fitina al'umma har duniya ta tashi.
la hawla wala.
Saboda munafukai za su ɗauka ku ce ga abin da manzon Allah ya rubuta yana sabbatun mutuwa. Munafukan ne suka faɗi, ku bari munafukan su faɗi da kansu mana.
Ƙwarai da gaske sun fi mutum.
Me yasa za su riga munafukan? Su bari munafukan su faɗi.
Ƙwarai kuwa. Saboda ai ya kamata ku kusan darajar manzon Allah ko waye ne kamun su munafukai su ga abin da za su faɗi.
Wannan na farko. Na biyu, su sun riga munafukai faɗi.
Ku hana. Ƙwarai kuwa.
Na uku, wannan yana nuna su sun hango, suna da hangen nesan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai da irin shi.
Bai da shi alaihi wa sallam bai da shi gaskiya.
Wallahi malaman nan sai ka rasa cewa a wace duniya. Wannan kuma malami ne fa, sunan shi menene? Al-Khitabi. Malami ne malam. Malami na uku, Imam al-Qurtubi ya ce wala qadiya da gaske manzon Allah ya nema, amma abin da yake nema ba wai yana so ya ce wajibi ba ne sai kun bani shi ba.
Oh.
Me yake so ya ce? Kaga na farko za mu ce manzon Allah da ya ce ku bani littafi, a ƙa'ida ta ilimin usul lokacin da shugaba ya ba da umarni yana nufin wajabci. Kaga zai zama cewa da manzon Allah ya ce ituni bi kitabin, yana nufin wajibi ne a bashi littafi, ba wai mustahabbi ba ne, ba kuma halal ba ne, lala wajibi ne a bashi.
Ƙwarai sosai kuwa.
Na biyu, wajabcin nan yana so ya ce ya wajaba akan duk wanda yake a cikin wannan ɗaki ɗin. Tunda manzon Allah cewa yi ku bani, ya kamata wannan da bai kawo ba wannan ya kawo.
In wannan bai kawo ba wannan ya kawo. Wannan ya kawo. Ƙwarai kuwa.
Kaga saboda haka duk wanda yake cikin ɗakin nan wajibi ne akan shi ya kawo littafi,
Sosai kuwa. Ƙwarai kuwa. Amma mutum ɗaya aka ɗora ma fa.
ba mutum ɗaya ba. Abu na uku ya ce su waɗannan da suka ce manzon Allah na sabbatun mutuwa suka hana a bashi littafin nan, sun fahimci cewa manzon Allah zai shiryar da su ne ga abin da ya fi dacewa, ba wai da ma'anar in ba su kawo ba sun saba ma Allah sun yi uquba ba. Da gaske manzon Allah zai shiryar da mu ga abin da ya fi dacewa, amma ba ma da buƙatar shi.
To
Wannan malamin wai da wannan bayanin yana ganin menene ya warware matsala.
shi zai mafita. Na'am.
In ka kalli hadisin nan nesa ko a kusa, dan Allah me yake nuna wannan? Da gaske wajibi ne duk wanda yake cikin ɗakin ya kawo.
La hawla wala.
Amma su akwai iskalin da salafawa suke yi, wai me yasa Imam Ali alaihi salam bai kawo ba? Ku zo ku gaya muna waye ce Ali yana a cikin ɗakin.
Ƙwarai kuwa.
Na farko. Na biyu, wasu ruwayoyin suna nuna mata ne fa suke cewa a kawo. Mata suna bayan labule.
Akwai buƙatar su tsallako, su tsallake mazan nan, sannan su ba manzon Allah rubutu.
Gaskiya.
Abin rubutu, alhali suna bayan labule. So in ya tabbata mata ne, su wane ne suke da laifi? Waɗannan mazan da suke tare da shi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda su ne za su iya bashi littafi. Mata suna can bayan labule, akwai buƙatar sai sun tsallake mata. Rigima tsakanin menene? Mata ne da maza.
La hawla.
Allah Allah karim malam. Wannan na farko, ya kamata Qurtubi ya gaya mana a wannan hadisin a ina ya samu karina mai nuna haka.
Yana buƙata gaskiya.
Cewa wai waɗannan da suka hana rubutun nan wai sun gano ba dole sai an ba annabi ba, saboda manzon Allah abin da zai rubuta abin da ya fi dacewa ne. Wannan na farko. Na biyu, me ya kawo rigima tsakanin su? Ya ce ku ce me ya kawo rigima? Idan wani abu ne da ko an bar shi ba laifi ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Na uku, manzon Allah da kanshi ya gaya mana abin da zai rubuta fa wani abu ne da babu bata a bayan shi. Wajibi ne idan manzon Allah zai iya hana al'ummar shi su ɓace, ya hana su. Ba wani abu ne sunan shi wai aslahu ba abin da ya fi dacewa ba. La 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 la. Wani abu ne da shari'a da batar al'ummar shi suna ciki. Wato yana so ya ce wannan addinin da na kawo, bari in zo in ba al'umma ta har duniya ta tashi abin da za su ci gaba da wanzuwa da shi, ba a samu wasu su jirkita shi ba.
Sabida ka ganin ma wahalar da aka sha shekara 20 da kaza ana yi, kaga dole.
Wallahi wallahi malam. Suwa suka hana manzon Allah ya muna wannan aikin? Waɗannan magabatan. Kana magana akan su, ya ce wallahi wallahi kar kai magana akan su, sai ka ce radiyallahu anhu, ka kafa amma shajara baina lala wannan kafa malam. Sun hana, sun suka jefa mu a wannan musibar.
Hawla.
Wallahi sun suka jefa mu malam. Sai da na san ta yi zafi magana ta, amma waƙi da reality ne.
Gaskiya ne.
Wallahi sun suka jefa mu.
Sun sani.
Da sun bari manzon Allah ya rubuta, da yanzu akwai wani abu sunan shi dan wane dan wane dan wane dan wane dan wane.
Babu.
Malaman nan su zo su karɓi waƙi'u da reality, su nemo muna ina addinin manzon Allah yake na gaske. La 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 maulana, suka rayu a duniyar mafarki.
Aka abi kawai.
Na uku, muƙaddara aslahu ne yafi dacewa. Me yasa ba za a bashi ya rubuta muna abin da yafi dacewa ba?
Ya fi.
Me yasa ba za a bashi ba?
Sabida ai ya fi mu sanin kanmu kamar yadda abun ya zo da shi.
La aƙalla su kanshi ya ce, shi kanshi Qurtubi ya ce ya fi dacewa, a bari a rubuta muna abin da ya fi dacewa. Me yasa za a bar mu muna rayuwa a haka?
Ƙwarai kuwa. Subhanallah.
Malami na gaba, Allah, malami na gaba ya ce ku kai ku gane, shi manzon Allah ba wai yana so ya ce ba da gaske zai rubuta musu abin littafin ba ne. Lala, jarabawa yake so ya yi musu ne.
Oho.
Yana so ya yi musu jarabawa, ya ga za su ci jarabawa ko ba za su ci jarabawa ba.
Tunda ya zo ƙarshen rayuwar shi ko ba za su.
Waɗannan da suka ce yana sabbatun mutuwa kar a bashi, sun gane jarabawa yake, suka yi sauri suka ce sabbatun mutuwa yake ka aka. Wannan dan Allah dan annabi ina yake rayuwa?
Oh, su sun, a sun ci, sun ci jarabawa su.
Sun ci jarabawa malam. Yanzu abin da manzan kaga wannan yana shi wannan malamin me yake so ya ce? Manzan Allah da ya ce ku kawo in rubuta muku littafin da in kun yi riko da shi har duniya ta tashi ba za ku ɓace ba. Akwai wannan abin? Babu shi. In babu shi, me manzan Allah ya faɗi?
Kwata-kwata ba ne dajjal.
Ya faɗi wani abu da menene? Babu.
Babu.
Saboda yana so ya wasa bai jarabawa. Tare da haka sun ci jarabawa, ya ce kumu an ku tashi ku bani guri, wanda yana nuna ya yi fushi, ya ce su tashi su bashi guri.
Amma duk da haka sun ci jarabawa.
Amma duk da haka sun ci jarabawa Malam Yusuf.
Wannan mutum akwai jur'a.
Wannan malami ya ina yake rayuwa? Duniyar mafarki malam.
Akwai jur'a wannan mutumin.
Malami na gaba al-Khatabi. Khatabi ya ce kun gane, wallahi da waɗannan malam da an bari manzon Allah ya rubuta, zai zama malamai sun wayi gari ba su da aikin yi fa.
La hawla wala quwwata.
Yanzu malamai su zo su wa al'umma annabi bayanin addini babu shi ba, saboda manzon Allah ya rubuta musu abinda in suka riƙe shi duniya da lahira ba su bari wa al'umma za su ce mun riƙe wannan.
La hawla wala quwwata.
Duk abinda malami ya kawo su ce ba ruwanmu da shi, wallahi mu manzon Allah abinda ya rubuta muna ya ishe mu.
Iyakarta kenan.
Sai Khattabi ya ce kun sani waɗannan sahabban sun fahimci cewa fa wallahi in aka bari manzon Allah ya rubuta, aikin malamai da ijtihadin malamai ya ƙare.
Ya ƙare.
Su kuma suna so a bar ma malamai aikin yi saboda a rinka zuwa ana ba malam na ce fa ne malam, shi yasa suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Oh, za a fahimci wannan musulmi yana samu.
Malamin a ina yake rayuwa shi wannan? Wallahi malam kullan wai waɗannan wai malamai ne, wai malamai ne.
La hawla. Ko
Wai in an yi magana kun tashi akan tafarkin malamai. Waɗannan malaman ba gara ka tashi akan tafarkin su ba, me amfanin su ne? Ni ban ce wai a duka ba su da amfani ba, a wannan kadiyar ilimin su ba da wani amfani.
ai wannan ba ma malamai ba ne wallahi. Gaskiya.
Mutum ya bi shi yana rayuwa ne a duniyar mafarki.
Wallahi ko malam, wannan ɗaya daga cikin ai halaka ne ma malam.
Saboda haka falala ce, manzon Allah yana so ya hana malamai aiki, su kuma waɗannan sahabban suka jefi manzon Allah da cewa yana sabbatun mutuwa saboda malamai su samu aikin hani.
So aikin ko shi kenan.
Allah kun malamai kun samu aikin yi malam. Dalilin malamai na gaba suka ce lalala. Wannan yana daga cikin abin da shi Allama Uthaymin ya faɗi. Kaga wane ne Al'allama Al-Uthaymin?
Usaimin.
Me yawan sani ne, me yawan sanin shi. Ya ce a nan Ibn Abbas da yake cewa wai musiba ba musiba a ciki, ya yi kuskure.
To.
Masu cewa kada a ba manzan Allah yana sabbatun mutuwa su ne daidai.
Me yasa? Saboda ai sun ce hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Sun fahimci cewa in manzon Allah ya rubuta littafin, za a wayi gari al'umma ba ruwansu da Alƙur'ani. Suna so su ceto karama Alƙur'ani ne, mutane su yi riko da Alƙur'ani, suka hana manzon Allah menene ya rubuto.
Saboda manzon Allah ya manta da Qur'anin dama.
Manzon Allah ai shi ya zo da Alƙur'ani, ya manta da shi.
Ya manta da shi.
Manzon Allah baya so al'umma shi duk wannan shekarun da aka sha na a yi har da a rubuta a kiyaye a ina yake da duk wannan wasiyar da inni tarikum fikum asqalaini kitaballah udhakkirukum Allah wa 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 ila akhir alqa'ima.
A yi kaza. La hawla wala quwwata
Duk manzon Allah a sabbatun mutuwa ya same shi ya manta. Sai suka ga akwai buƙatar su ceto Alƙur'ani daga hannun manzon Allah, suka ce ku ce yana sabbatun mutuwa, kar ku bari ya rubuta.
Allah.
Wannan wane ne wai? Allama Usaimin.
La hawla wala quwwata.
Malami na gaba shine Imamun Nawawi, ya ce la la la, Qur'ani tibyanun li kulli shay'in ne. Tunda Alqur'ani tibyanun li kulli shay'in ne, waɗannan da suka hana manzon Allah rubuta sun ce hasbuna kitabullah, Alqur'ani ya ishe mu. Alqur'ani tibyanun li kulli shay'in ne, wannan abin da manzon Allah zai rubuta tibyanun akwai shi Alqur'ani.
Oho.
Me yasa za a bari manzon Allah ya rubuta?
To.
Abin da zai rubuta akwai shi Alqur'ani. Assalamu alaikum. Yanzu a Alqur'ani akwai aya tabbatatta karara mai nuna cewa al'umma gashi ku yi riko da shi, in kuka yi riko da shi ba za ku ɓace ba har abada.
Cewa amma
Tare da haka muka zo muka rabu, wannan yayi can, wancan yi can, wannan kufur, wannan shirkun, wannan bid'a, har duniya ta tashi faɗa muke yi malam. In kaga muna faɗa dama da junanmu muke faɗa malam.
Sosai malam.
Kuma shi yasa makiyar mu sun sani kullum za su haɗa mu faɗa da juna ne.
Su ba ruwansu.
In kaga an tada bam, wa yake tadawa? Mai faɗin la ilaha illallah.
Allah. Ya sa tuta a masallaci.
An kashe mutane, tuta shi ma la ilaha illallah take da shi.
Shi kenan.
Suwa suke kashe mutane? Masu faɗin la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Suwa suka fi kowa talauci? Masu faɗin la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Suka fi kowa suka fi jahilci? Masu faɗin la ilaha illallah. Suwa suka fi kowa ƙauyanci? Masu faɗin la ilaha illallah. Tare da haka Alqur'ani akwai tibyanin li kulli shay'in. Turawa da sauransu ba su da komai, amma akwai buƙatar su kera muna mota maulana, taya ma akwai buƙatar su kera su kawo muna malam.
La hawla wala.
In ma mutanen mu sun kera taya, sun san in suka sa tamu ce al'ummar musulmi ba za su siya ba, akwai buƙatar a ce Faransa aka yi turare ko ala la ilaha illallah.
La ilaha.
Wai Alqur'ani akwai tabiyanin da kulli shi kan shi Nawawi yanzu in ka tambaye shi Alqur'ani zo fito min da kulli shay'in, wallahi ba zai iya ba.
Komi ba zai yi ba.
Ba zai iya ba malam.
Yadda ka san Qur'ani ya koma hannun kar.
Da gaske Qur'ani akwai tibyanin da kulli shay'in, amma gare ka manzan Allah ne zai iya tibyanin da kulli shay'in Alqur'ani, kuma shi ya ce ku bani in rubuta muku.
Kullu shay'in ko wani.
Sun fi manzan Allah sanin Alqur'ani. Wai wannan imamu ne, shugaba ne a duniyar karatu. Wallahi malam sai kai rasa ganin waɗannan malaman a ina suke. Shi yasa na ce ya kamata al'umma su fito su gaya ma malaman nan ya isa haka, ku tina wasa da kwakwalan malami na gaba.
To ga aya take cewa litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. To ai shi manzon Allah muke jira ya muna.
Malam eh tabiya malam ai ba Nawawi ya manta, saboda in ya yarda da wannan aya yana nuna magabatan sun yi kuskure. In sun yi kuskure kaga akwai matsala, saboda ba zai hana yan Shi'a su yi magana ba.
To akwai matsala gaskiya.
Yan Shi'a za su ce sun ci mutuncin manzon Allah, akwai buƙatar mu gaya musu nan kun yi rashin ladabi fa.
Gaskiya shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi
Shi kuma baya so a yi Shi'a su yi magana malam. Sannan ba shi kaɗai ne matsala ba, aƙidar shi zai canza ta.
Ƙwarai da gaske.
Musiba a nan take. Zai canza aƙidar shi, shi kuma bai shirya ba.
La hawla wala quwwata.
Saboda haka akwai buƙatar ya gaya ma manzon Allah, shi manzon Allah bai san Qur'ani ta biyanin la kulli shay'in ba ne, ya manta.
Ƙwarai kuwa.
Nawawi ya yarda manzon Allah yana sabatun mutum, wallahi zahiri ya yarda malam.
A ya tunda ya ce haka malam ai kenan ba magana kirki.
Ya yarda saboda ya manta malam, zafin mutuwa ya ɗauki manzon Allah ya manta da Qur'ani ta biyanin la kulli shay'in ne malam.
La hawla wala.
Wasu malaman suka zo suka ce zai iya yiwuwa a ce wala rubuta wannan littafin bai da wani amfani. Manzon Allah ya rubuta shi bai da wani amfani. Me yasa? Saboda manzon Allah ba wai zai rubuta abin da dukkan al'umma ba za su ɓace ba ne.
To.
Zai rubuta wani abu ne da cikin al'ummar shi za a samu waɗanda suke akan shirya. Sahabban nan kuma sun hanga, sun leƙa, sun hango, sun ga cewa ya rubuta ko bai rubuta ba kaɗa'an wasu a al'ummar manzon Allah ba za su ɓace ba. Saboda haka akwai buƙatar menene? Kar ya rubuta. Kuma a gurin rubutawa su taimaka su gaya mai cewa menene yana sabata mutuwa Malam Yusuf.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ka ce ba manzon Allah ya faɗi ba, la tashtami wa ummati ala menene ko ala khata'in.
Ala dalala. Ala khata.
Shi ya gaya musu.
To insha Allah malam gashi ana ce gashi ana ce muna lokaci yayi.
Amma ya manta Malam Yusuf. To malam insha Allah wannan hargidan na malaman insha Allah zama na gaba zan kammala, sannan in je matsala ta gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi malam insha Allah. To yan uwa kada ku manta kuna tare da tashar Wilaya TV Hausa a cikin wannan shiri wanda yake zo muku, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi yake bayani akan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da suka faru. Wanda kamar yadda muka ce za mu je hutu mu dawo, idan muka dawo fage naku ne, kuna da damar da za ku kira waya ku ba da naku gudunmawa kuma ku tura saƙonni Da fatan za ku kasance tare da mu, ku biyo mu.
Ya zo shi yana a wankakke da shi dinai a yankakke. Rana ta zuwan saman zona dukan duniya ta yi haske. Ya taso ne yaran kirki, saurayin kirki da kyan haske. Shekara 40 daidai wahayin Allah ya sauko ma.
Kuma aka sha da shi kundi shahada ya yi shi ma.
Maza je kaka yi da saƙon nan ya amsa ba batun rauni. Ya fara kira garin Makka, ya sha wahala fadu sinki. Kisa a gare shi sun yi niyya, kawai Allahu ne ya ki. Ya umarce shi ya yi hijira Madinatu can da sauƙi ma.
Mutuno miyo kuka ranar babbar musibobi. Wafatin annaban tsira baban Zara wuye gaura. Kuma aka sha da shi kunji shahada ya yi shi ma.
Shekara 13 ya yi Makka yana ta kira cikin kunci. Ya zo shi Madina ya yi 10, a nan ne an kasan sauƙi. Shekaru 23 Muhammad ya yi cikin kunci. Shekara ta 10 dai hijira ya kammala duka aiki ma.
Mutuno miyo kuka ranar babbar musibobi.
Alkhairi ya zo da shi duniya, ya zo ya raba gidan kowa. Imani dai akwai Allah, aikin farko da yayyowa. Ta kyawawan ɗabi'u ne du annabi ya fa koyarwa. Yayi yaƙoƙi Rasulullah domin ya isar da saƙo ma.
Wafatin annaban tsira baban Zara wuye gaura.
Wasu sun ka biyo da imani da yarda dan biɗar Rabba. Ba dan duniya ba ko mulki ko tsoro ko kwamata ba. Wasu ko suka bi shi dan duniya siyo mulki muradi ba. Suka taru wajen Rasulallah suna ta jiran wafati ma.
Kuma aka sha da shi kundi shahada ya yi shi ma.
Manzo ya yi da saƙonsa shekara 10 bayan hijira. Aikin hajji da ya nuna a aikata annabin tsira. Hanyar tafiyar Madina Allahu ya ce akwai saura. Ya faɗi cewa a bayansa Ali shi ne khalifa ma.
Mutuno miyo kuka ranar babbar musibobi. Wafatin annaban tsira baban Zara wuye gaura. Kuma aka sha da shi kundi shahada ya yi shi ma.
Domin Allah yake zaɓin nabiyai har wasiyai ma. Allahu ya ce masa Ali ne khalifa ne wasima. Sannan ‘ya'yansa 11 ne da za su biyo a baya ma. Na ƙarshe na mu zamanin Imam Mahdi ne shi ma.
To yan uwa, barkamu da dawowa daga ƙaramin zango da muka je. Insha Allah yanzu fage naku ne, kuna da damar da za ku kira waya ku ba da naku gudunmawa a cikin wannan shirin. Kamar yadda dai muke nanatawa, kada a fita maudu'in da ake ciki, sannan kuma kuna damar da za ku turo saƙonni. Insha Allah za mu fara karanta saƙonnin da suka samu kamun kiran waya. Da farko mai namba da ya ba suna, mai namba 6581 yake cewa: Assalamu Alwilaya TV Hausa, barkamu da warhaka, barkamu da kasantuwa a cikin wannan shiri. Allah ya saka da alkhairi, da Allah ya miƙa mun gaisuwa ta musamman zuwa ga Sheikh Yusuf Judi. Allah ya ƙara karama kuma ya ƙara basira, kuma Allah ya kare ku dukkaninku gabaki ɗaya. To insha Allah muna godiya da kai ma wannan saƙon naka, sai dai ba suna kamar yadda muka ce. Sai saƙo na gaba, shi kuma Ahmad Sale yake cewa: barkamu da warhaka, ina jinjina zuwa ga nawa Sheikh Yusuf Judi, Allah saka da alkhairi. Lallai waɗannan malaman za su shiga taitayinsu Idan su masu hankali ne. Sannan kuma 'yan uwa, ga dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, muna miƙa juyayinmu ga wafatin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma na Imam Hassan da kuma Imam Rida alaihi salam. To muna godiya sosai ga wannan gudunmuwar da kai ma ka bada. Sai saƙo na gaba, Ahmad Tahir kenan, yake cewa: "Salam Alwilaya TV Hausa, Allah ya taimaka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina jinjina ga Sheikh Yusuf Jodi, Allah ya biya, Allah ya ƙara basira kuma ya ƙara karama." Tahir kenan, to daga Tahir. To insha Allah muna godiya, Malam Tahir. To muna tare da Hamza Abdullahi. Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, Malam Hamza Abdullahi.
An lafiya gida aiki?
Alhamdulillah.
Malam.
Hamza Abdullahi daga Malamotar jihar Bauchi.
To barkamu da warhaka, bismillah.
Hamza, barka Dai.
Yawa gida?
Alhamdulillah.
Ina wa Malam Judi barka da aiki da kuma gwagwarmaya. Allah tabbatar da Allah saka ma alheri, Allah maka albarka, Allah fara maka tafsira.
Ilahi amin, malam na Godiya.
Malam, na godiya. Allah saka da alkhairi, malam.
Allah tabbatar da Allah, Allah kuma jagoran mu da gaba.
Allah ya taimaka.
Wa alaikum salam.
Na'am. Bismillah, da fatan za a rage sautin TV insha Allah.
To ege ege na. Malam.
Na muna jin ka, da fatan za ku rage sautin TV naku domin ku ji mu.
Ah, sai da Allah, sai da Allah. To masha Allah. To yawa, ya malam, ya aiki?
To alhamdulillah malam, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Malam Allah albarka, Allah fara fara
Ilahi amin, Allah saka muku da alkhairi, malam yana godiya sosai.
Allah muna murna kawai, na gode.
Mun gode ƙwarai, malam.
Allah ya taimaka.
Mun gode, mun gode.
Yawa, na gode.
To insha Allah muna godiya sosai, algafata malam. Sako na gaba, na'am, sako na gaba shi ma ba suna, yake cewa mai namba 2321 yake cewa: "Barkanmu da warhaka Alwilaya TV Hausa, Allah ya taimake ku kuma ya saka muku da alkhairi akan To muna tare da Sani Ma'azu. Salamu alaikum. Assalamu alaikum, Sani Ma'azu. To kila wayar Sani Ma'azu ta samu matsala, ta fatan insha Allah zai sake kira don bada gudunmawa. Sai sako na gaba ke cewa: "Barkanmu da warhaka Alwilaya TV Hausa. Lalle muna buƙatan a ƙara." To Sani Ma'azu, barkanmu da warhaka, Malam Sani Ma'azu.
Ya ijtihadi, ya hakurin mu, ya juyayi kuma.
Alhamdulillah, barkanmu da warhaka.
To da Allah a mika mana gaisuwa da godiya ga malam.
Malam yana jin
Malam, na amsawa.
Yana ta musamman gaskiyar magana. Saboda al'amarin rayuwa ya zama mana mun zama sababbin ɗalibai gaskiyar magana. Saboda kadiyoyin rayuwa mun ga alama ba zai wuce ba.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Mu duk ma da muka dan joni muke nuna soyayyar mu ga mutanen gidan Annabi, al'amarin yana zama mana sabo, to ballantana kuma ga mutanen da ba su san shi ba, ballantana kuma ga maki. Wannan program gaskiyar magana kaga ba fara shi aka yi da nisa ba, amma ya shiga kunnuwan mutane da yawa, dan ni ban ma san an fara shi ba, amma jiya wani yake ban labari, sai da daddare na ga maimai.
Na'am.
Fatan Allah ya taimake mu, ya ƙara mana lafiya da imani. Malam Yusuf Judi, muna godiya ta musamman. Allah ya ƙara haskaka kirjinka, ya bawa jagoran lafiya, ya tabbatar da mu.
To Allah.
Allah ya sa kuma Asadus Sunnah ya saurari karatun da kake, saboda kafin ranar da za a buga din ya nemi hujjojin da zai zo ya kare kanshi da su, shi ma a bashi nashi hujjojin da za a kare abin da ake yi.
Gaskiya ne sosai.
Allah ya sa yana ji dai dan Allah, in yana ji dai dan Allah ya yi ƙoƙari ya tarsa kafin ranar. Allah ya sa mu dace.
To Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai.
Muna godiya, malam, Allah saka da
Allah ya saka da alkhairi, Malam Sani Ma'azu.
Malam.
Muna tare da Sharif daga Kano kenan ko? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barkamu da warhaka, Malam Sharif daga Kaduna.
Alaikum salam, Malam Sharif.
Wa alaikum assalam. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Sharif, Bismillah.
Bismillah.
Sunana Amu da Kaduna.
To bismillah, wani gudunmawa za ku bada cikin shirin?
Hello.
Wa alaikum assalam, bismillah. Muna jin ka, muna jin ka, bismillah, ka ci gaba da magana.
Hello.
Wala Allah kila network din shi baya da kyau, baya ji, wala Allah, Allahu a'lam.
Wala Allah kila ko network din yake da matsala. Sosai kuwa, sosai. To ina ga dai kila ko network din malam Sharif yana da matsala kenan.
Za mu ci gaba da karanta saƙo. To mai saƙon nan yake cewa shine dan Allah
Sosai wallahi muna fahimta, Allah ya sa kuma a tashi lafiya.
Amin, muna godiya sosai malam.
To muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
Allah ya biya. To insha Allah muna godiya Malam Sharif kenan daga Kaduna. Sai yake cewa da fatan za a ƙara ma shirin. To assalamu alaikum, wani akan layi.
Ok to.
Ko za mu iya sanin sunan malamin? Assalamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ko za mu iya sanin sunan malamin?
Ko dai ina jinjina ma Shafi Yusuf Judi da ƙoƙari da yake.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai malam.
Allah ya girmama lada.
Ilahi amin.
Muna godiya ƙwarai malam.
Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana jagora daga hannun azalamai.
To Allahumma amin
Sannan
Ilahi amin.
malam.
shi kuma maganar da dan uwa yanzu da ya soka kai akan wannan Asadu Sunna, ba yadda su iya, mu mun yi da su haka suke. Yanzu akan Ashura da yayi da ayyul arba'in, abin da suke ta farfaganda, wai suna cewa wai watan zagin wai abokan annabi yayi, wasu yanzu ne abokan annabi. Wai yanzu fa lokaci yayi na zagin wai abokan annabi, wasu yanzu su ne abokan annabi. Kasan mutanen nan ba su san addinin ma da suke bi ba. Allah ta'ala mun kuma muna nan mun shirya, sun shirya, mu ma a shirye muke su tsaya fafata a yi ba ta iyawa.
Gaskiya. Sosai sosai.
Don haka Allah ta'ala mu ma bar maganan su, wanda ya yi nisa baya jin kira, mu ƙyale su, mu kawai mu abin da ke gaban mu. Allah ta'ala ya tabbatar da diga mu, Allah ta'ala ya sa mu kare lafiya, Allah ya taimaki al'umma mu gabaki ɗaya.
Ilahi.
To Allahumma amin malam.
Allah ya saka da alkhairi ma.
Saka da alheri.
Allahumma amin.
Allah ya saka da alkhairi. Malamu ai gabaki ɗaya da ba wai da su waye ake ce musu ba da su ake ba da asalin.
Wallahi Malam Yusuf, afuwan, shi salafiya ba wai ba su san me muke ba, wallahi sun sani kuma suna kallon mu.
Eh, na'am, akwai Ibrahim Muktar.
Oke to malam.
Akwai Ibrahim Muktar na. Bismillah Malam Ibrahim Muktar.
Assalamu alaikum. Malam Yusuf, barka da ƙoƙari.
Wa barkamu da warhaka Malam Ibrahim.
Barka ka dai Malam Ibrahim.
To alhamdulillah, ina mika gaisuwa na ga babban bakonmu kuma babban malamin mu Malam Yusuf Judi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka maka da alkhairi.
Na'am, Malam yana jin ka sosai.
Allahumma
Irin wani
Ilahi amin.
amin. Ina godiya ƙwarai malam.
faɗakarwa da tunatarwa da kake, muna godiya kuma muna roƙon Allah ya girmama ladanka. Duk da dai Malam Yusuf Judi, dan adam baka iya mishi kuma baka gama mishi.
Ilahi amin. Na'am, na
Saboda ko ba komai za a ga cewa duk abubuwan da ake kawowa da hujjoji da ayoyi da littafai da ake kawowa, amma duk bai gamsar da su ba, saboda ba sa son su fahimta.
mm, mm, eh,
Ni a fahimta na, ko da fiye yin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu zai dawo ya nuna cewa ga abin da ake wa, yana nuna cewa waɗannan mutanen ba za su bi gaskiya ba ne.
mm,
Saboda magana ta gaskiya, tunda an ce maka ga littafi ga komai da komai, ya kamata ka je ka bincika ne.
eh,
Idan kare ka kira, tunda nan da layin abu da yake, ka ce wannan abin da kuka faɗa na duba na gani ba haka ba ne.
gaskiya. Eh,
Amma abin da yake faruwa, a kowanne na ya kira ma yake cewa wai in Shi'a su ne suka kashe Imamu Hussein, amma kawai yana faɗa sai ya gudu. Kaga ya kamata ya tsaya ne ya ba da hujja menene kuma idan yan Shi'a suka kashe Imamu Hussein misali, me yasa suke tsine mai Yazidu?
mm, gaskiya. Mm,
Me yasa suke juyayi akan an kashe Imamu Hussein?
mm,
Kai dan sunna da kace yan Shi'a, to kai wani irin gudunmuwa?
gaskiya. Eh, abin nasu dai akwai yana da dai alamar tambaya sosai.
To malam muna godiya ƙwarai malam, muna godiya, muna godiya ƙwarai.
Muna godiya Malam Ibrahim Muktar, Allah ya saka da alkhairi akan wannan gudunmawar.
Yawa to shi abin da ya shafi afuwan malam, wallahi su salafawan ba wai ba sa kallon mu, suna kallon mu kuma duk abin da muke yi suna sane.
Eh, bismillah. Mm.
Wannan yasa duk lokacin da suka ga akwai gaba da za su iya iskali za su iya yi, amma shirunsu ba wai ba sa ji ba ne, sun san cewa ba su da ta cewa ne, ba su da shi yasa ba abin da ya rage musu illa harigido an kashe Imam Husaini, ku ne kuka kai shi Kufa, ma wala Allah kila yan Shi'a ne suka je yanzu suka hana rubuta manzon Allah ya rubuta wannan littafi.
Eh, na'am. Eh, na'am sosai. Mm. Ko kashe. Mm. Sosai ko akwai Malam Murtala daga Yawuri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkamu da warhaka Malam Murtala, wani gudunmawa za ku ba da?
Malam Yusuf, ina wuni, na gajiya.
To alhamdulillah malam, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yara na.
To alhamdulillah malam.
Alhamdulillah.
Ina gaida babban bako mu Sheikh Malam Judi.
Malam na godiya malam, Allah saka da alkhairi.
To Malam yana jin ku sosai Allah
Ina taya kuma yan uwa da ta'aziya na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
wa sallam insha Allah.
To Allah ya girmama ladan mu
Allah ya girmama
Allah
gabaki ɗaya malam.
lada.
Allah girmama ladan.
To Allahumma amin malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ba su malam lafiya.
To Allahumma amin.
Ilahi amin.
Allah ya ƙara musu malam su da lafiya. Allah ya gaggauta kwato mana su.
To Allahumma
Allah ya
Ilahi amin.
amin malam.
taimaka. Mun
To mun
Ilahi
gode wa Allah saka da alheri.
gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Ai sai
Ai kusan malam abun suna ganewa kuma sun sani shi wannan magana da kuke malam ai da iyayensu kuke magana ba wai da su ba su kansu salafawa sun sani.
Lala wala malam, wasun su ai ba su ma san me yake cikin littafan sunan ba.
To ka gani insha Allah. Akwai wani malami misala insha Allah.
Ba malamai ba ne wasun su malam.
Assalamu alaikum.
Tsafi.
Assalamu alaikum.
To.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkamu da warhaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum.
Da fata malam zai rage sautin tibin, ina kamar zai fi jin mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam ya rage sautin tibin nashi, kila ko zai ji mu.
Ina godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam ya rage sautin tibin nashi, kila zai ji mu. To ina ga yan uwa, idan aka kira waya insha Allah da dama a rage sautin tibin, saboda in mutum bai rage sautin tibin ba, ba zai ji mu ba. Kuma in yayi magana kama mata iso, bayan ta iso wajen mu sai ta koma wajen shi takwan, sannan zai iya jin mu. Da fatan insha Allah. To kaji dai malam, abubuwan da ya gaskiya su sun sani cewa da iyayensu yanzu ake magana, ba da su ba.
La Wallahi ni ina magana da malamai da masu hankali ne, amma jahilan da su ba sa iya karantawa ko ba sa iya shi yasa na faɗi su kira su yi zagi, kufuru, shirku, wannan tsohuwar waƙa ce. Amma ni da malamai nake magana da kuma ma'abuta hankali, kamar yadda Shekul Ra'is yake cewa ina magana da man yastahiqqul khitaba, wanda ya cancanci da gaske dan adam ne in yi magana da shi. Amma mutumin da yake so ya hari gido, ni ba abin da ya dame ni, kabarin shi daban.
Sosai kuwa. Dama haka Alkur'ani ke cewa inhum illa kal an'am bal hum adal. To in aka samu kal an'am ko adal din ne, za ka ga ba ma fa'idan magana da su. To insha Allah muna tare da wani a saman layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga wayar shi ta katse. Da fatan akwai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barkamu da warhaka. A miƙa mun gaisuwa ta musamman zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka mishi da alkhairi, da kuma ma'aikatan Alwilaya duka. Allah ya biya ku kuma ya biya ya saka muku da gidan aljanna. To insha Allah malam, muna godiya da kai ma wannan saƙon da ka turo. Sai saƙo na gaba yake cewa assalam Alwilaya TV Hausa, shi ma dai ba suna, mai namba 3531 yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, muna muku jinjina, kuma dan Allah a miƙa mun gaisuwa ta musamman zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya biya shi kuma ya biya shi da gidan aljanna. Sannan muna miƙa juyayinmu ga dukkanin 'yan uwa da kuma musamman zuwa ga jagora. Kuma a ƙarshe ina cewa free Zakzaki. To insha Allah muna godiya kai ma da wannan saƙon. Kusan dai kaman saƙon alaga fita malam na ga.
To Malam Yusuf, ban san wala Allah muna za mu iya ci gaba daga guraren da wannan hargidan da su malaman suke yi da sunan wai suna ƙoƙari su yi bayani, wanda a cikin bayanan nasu alhaq wal insafu akwai sauƙi karamar alkhatam sallallahu
To akwai wani daga Ghana wa yake cewa.
To malam.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka.
Saboda a wannan tasha Alwilaya.
Na'am Malam Muhammad.
Masu goyon bayan gidan Ahlul Baiti, wallahi mu kama musu. Saboda 'yan izala salafiya wallahi sun tabarbaje, sun walakanta al'umma, sun ci amanan ilimi. To da shi malam Judi kuma muna roƙon Allah ya saka mishi alkhairi, Allah ya kara ilimi, a ci gaba da haskaka muna ire-iren wa'annan shirya. Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam yana godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Saka da alkhairi.
Na'am.
So malam malamai, malami na gaba wannan ya fi duka malaman rashin kunya alhaku wal insafu. Ana ce mishi Almazari, wanda kuma za ka ga wasu marasa kunya sukan ɗauki ra'ayin shi. Shi wannan Almazarin abin da yake cewa manzon Allah fa ba ma'asumi ba ne fa a wannan gurin. A nan gurin ba ma'asumi ba ne. Saboda haka manzon Allah zai iya sabbatun mutuwa, kamar yadda aka yi mai sihiri ya rinka ganin yana kusantar matan shi, ba hakika ne ba kusantar su yake ba, a nan ma zai iya sabbatun mutuwa. Wannan abin da waɗannan suka faɗi kar a bashi daidai ne mana, da gaske sabbatun mutuwa yake mana. Wannan kaga wannan menene, malami ne. Me yasa ya gaya ma manzon Allah haka?
Saboda kuɓutar da su waɗancan shugabanni.
Saboda ya kuɓutar da magabata.
La hawla wala
Dole ne a kuɓutar da menene magabata. Littafin shi Ikmalul Muallim bi Fawaid Muslim. Kaga saboda ya kuɓutar da menene magabata. Manzon Allah ba masumi ba ne, zai iya sabbatun mutuwa.
Ikmalul Muallim, na'am. Akwai wani afwan sako malam da ɗazu na karanta yake cewa Yake cewa wai su waɗannan malaman, bayan ya sallama da gaisuwa, yake cewa waɗannan malaman ya cancanta kuma da a riƙa ambaton su a matsayinsu na malamai ko kuma dai ya
Ma'ulami, afuwa malam. Ko da dai malamai ne a wannan kadiyar menene ba malamai ba ne.
Malamai ba ne, alhaƙu wal insafu. Ko kuma mu ce malamai ne da ba sa aiki da ilimi da hankalinsu, suna rayuwa a duniyar mafarki, alhaƙu wal insaf.
La hawla wala quwwata. Kamar na ga wasu saƙonnin sun shigo, afwan, da yake yanzu suke shigowa, ke cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, daga Ɗahir kenan, barkamu da warhaka, Allah ya taimaka, kuma muna ta addu'a ga Malam Judi, Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri, Allah ya ƙara mai ilimi da kuma basira, kuma ya kiyaye muna Alwilaya TV Hausa, dukkanin ma'aikatansu, Allah ya biya ku. To insha Allah shi dai saƙon shi kenan. Sai saƙo na gaba yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, gaisuwa ce marasa adadi, ya ce ga dukkanin ma'aikatanku da kuma Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi, wassalam. To muna godiya sosai. Sai dai kamar da muka ce, ko da yake rubuta sunan shi Umar Muhammad Gombe kenan. Sai saƙo na gaba yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, barkanmu da warhaka, kada ku manta dan Allah wannan shirin a faɗaɗa mana shi ya zama kwanakin sun ƙaru, saboda shiri ne mai muhimmanci. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba kamar kowa ba. Manzon Allah ya fita da kowa, idan ba mu kare shi ba to fa ba wanda za mu kare. To insha Allah algafata malam, kamar sakonnin da yi.
To Malam Yusuf, Malamin da muka faɗi wannan gaskiya baya da buƙatar mu yi mishi gyaran fuska.
Insha Allah. Ba gaskiya.
Eh, baya buƙatar gyaran fuska.
Saboda ba magana hankali ma ya ba ballantana.
Ga Manzon Allah da kanshi ya faɗi la ya kharuju fiya illa haqqun, ba abin da yake fitowa a bakina sai abin da yake ya dace da waƙi da reality. Wannan shi kuma yana so ya saboda ya kare magabata ya manta da wannan hadisin, ko yana cewa lala manzon Allah ka yi kuskure a rashin lafiya za ka iya wannan surutu. Wannan ba insafi.
Gaskiya bai
Imanin shi yana da buƙatar ya caji kanshi. Mu ba salafawa ba ne, balantana mu ce ya fita addinin musulunci.
Ya fita addini Sosai kuwa.
Amma shi da kanshi ya binciki kanshi da gaskiya imani da manzon Allah zai yi ba.
Sosai kuwa, ya koma gaskiya sosai ƙara bincike.
Malami na gaba ya ce lala waɗanda suka hana ba suna tausaya ma manzon Allah ne. Manzon Allah bai da lafiya, ba sa so ya sha wahala ya rubuta muna wannan rubutun ne fa.
Na'am.
Saboda haka, saboda suna tausaya mishi, akwai buƙatar su ce sabatun mutuwa yake. Wannan ban san wani irin tausaya ba ne.
La hawla wala
Wani irin hankali wannan malamin yake da shi? Wai tausaya ma manzon Allah suke yi, wai ba sa so ya sha wahala. Shi da kanshi ya ce akwai wani abu da ya fi ma manzon Allah daɗi na ya rubuta ma al'umman shi abin da in sun yi riko da shi ba za su ɓace ba har duniya ta tashi. Wannan shi ne zai ƙara kammala aikin shi, ya tabbatar da shi ba wani wanda ya isa nesa ko a kusa ya tada al'ummar shi a turba.
Sosai.
Wai an hana shi rubuta, wai kuma tausan shi ake gani wai.
La hawla wala
Duk shekarun da yana isar da sako ba a tausaya mishi ba, sai yanzu da zai ɗauki biro a minti ɗaya biyu ya rubuta, a lokacin ake ganin tausan shi malam.
La hawla wala quwwata illa
Malami na gaba ya ce waɗannan magabatan wala sun kwakwalo sun hargitse ne.
La hawla wala
Uzurin da za mu yi musu shine mu ce sun fita hayyacin kansu. Me ya fitar da su hayyacin kansu? Allahu alim. Rubuta abin da al'umma in sun riƙe shi shine ba za su ɓace ba, shi ya tada musu hankali. Ko rashin lafiyar manzon Allah, sannan komai tashin hankalin mutum ya fita hayyacin shi, ya taɓa ce ma tsohon shi yana sabbatun mutuwa dan Allah dan annabi?
Ina, bai taɓa ba.
Ko sirikin shi?
Ya ma isa ya faɗi ma.
Amma manzon Allah ne yake menene sabbatun.
La hawla wala quwwata illa billah. Malam, gashi ana cewa haura minti 1.
To malam, a dunkule ire-iren waɗannan bayanin ne malamai suka yi, kuma har yanzu a ƙofa buɗe take. In akwai wani mai ganin cewa waɗannan abin da suka yi daidai ne, mu ne ba mu gane ba, la mushkila, ya taimaka ya gaya mana ga mafita.
A gaskiya ne.
Wannan a shirye muke mu karɓa. Mu iya abin da muka farɗa muka fahimta shine na farko, ba su kiyaye karama da darajar manzon Allah ba.
Gaskiya.
Sannan duk musibar da muke ciki a yau, wallahi su suka haifar mana da ita.
Gaskiya, matsayi na manzon Allah. La hawla wala quwwata.
Ba su kiyaye karamar manzon Allah ba.
Gaskiya.
Kuma musibar da al'umma suke a ciki a yau sun taimaka gurin aukuwarta. Sannan malaman nan da suke nema musu mafita, dukansu suna rayuwa ne a duniyar mafarki.
Gaskiya. Ba wannan
Sannan sun mance da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Gashi an ce mana uku waya, afwan. Assalamu alaikum.
Hello.
Wa alaikum assalam, barkamu da warhaka. To kila ko wayar malamin ta yanke. Assalamu alaikum. Ta katse kenan. To gashi Kuma kusan lokaci insha Allah
To malam, insha Allah za mu wadatu da wannan zama na gaba, sai mu shiga matsala ta gaba insha Allah.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi malam, sai Allah ya kai mu gobe da lafiya.
Insha Allah.
To yan uwa, insha Allah kamar yadda kuka saba kuma yadda muka gaya muku a farkon shiri cewa shi wannan shirin zai ci gaba da zuwa gobe ma Allah ya kai mu akwai shi har zuwa ranar Litinin, da fatan za ku biyo mu domin ci gaban shirin insha Allah gobe in Allah kai mu da lafiya kenan. Amma yanzu za mu yi muku bankwana sai Allah ya kai mu. A madadin shi Sheikh Yusuf Judi da kuma dukkanin ma'aikatan Alwilaya, wanda ni Yusuf Yahya Muhammad nake muku bankwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.